Jama'a barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan yadda ango zai gyara kansa har zuwa ranar aure, wato yadda zai gamsar da amarya a daren farko. Duba da ƙorafe-ƙorafen da suke zuwar mana sakamakon mutum ya yi aure sai a wayi gari sun tsinci kansu cikin babbar matsala a daren angwanci, wanda shi ne dare mafi muhimmanci a wajen ango da amarya. Amma wannan daren yakan zama dare mafi muni ga amarya da ango, ko a wayi gari a wannan dare ya zama mafi shigar damuwa a zukatan mutane biyu, ango da amarya, da suka ɗauki watanni da shekaru suna fafatawa faranta wa junansu. Tun daga ranar da suka zama masoya guda biyu suna ƙoƙarin faranta wa junansu tun daga wannan rana da suka haɗu a matsayin masoyan juna, sai a wayi gari a daren angwanci sun rasa duk wani farin cikin da ya lulluɓe su. Sakamakon amarya ta samu angonta ba yadda ta so ba ta same shi. Ana samun wannan matsalar sakamakon rashin samun biyan buƙata wannan amarya daga wajen angonta. Wallahi yana iya faruwa ango ya shiga ɗakin amarya bayan abokanansa sun raka shi. Idan sun tafi sun bar shi, sai ya kasa yi wa amarya komai, zai ji kamar ma ba namiji ba, gabansa ya kasa motsawa, ko kuma ya wayi gari ba shi da wadataccen ruwan maniyyi, wanda hakan zai iya kai shi ga rashin haihuwa, ko kuma a wayi gari ba zai iya daɗewa yana iya saduwa da wannan amarya tasa ba. Minti 5 ko 10 ya gama ya haƙura, wanda ya ba mamaki kuma ita daga lokacin ma take fara buƙatar. Amma kuma babu labari sai dai barci, ita kuwa za ta kwana idonta biyu a cikin damuwa da ɓacin rai. Wallahi akwai wanda ya zo ya same ni kamar zan mai kuka, yana gaya min matsalar da ya fuskanta a daren angwanci, wai amarya ma fushi take yi masa. A nan ne na zaunar da shi na ba shi kyakkyawar magana, na nuna masa cewar daman ana iya samun irin wannan matsalar, na nuna masa cewar ba fa kansa aka fara ba. A nan na ba shi abubuwan da suka dace, tun daga wannan rana bai sake dawowa ba. Bayan mun haɗu wani lokaci ya nuna min cewar ai matsala ce ta kawo shi tunda babu wannan matsalar kuma shi ne bai dawo ba. Sabida haka shi wanda aka sanya masa ranar aure yana da kyau ya tuntuɓi masana ilimi magani da za su haɗa shi ya yi tsaf, ya sha magani kamar yadda amare suke yi su tun saura wata 6 bikinsu ko wata 3, ka samu a haɗa maka abubuwan da ake bayarwa angwaye. Insha Allahu za ka nemi taimako kowa ta wannan ɓangaren ba sai dai kawai ka nemi taimakon Allah. Sai dai kuma yana faruwa wani ya baka maganin bature, sabida haka kada ka sake wani ya baka magunguna irin na bature saboda illar da yake haddasawa kamar haka: lalata ido, yawan ciwon kai, toshewar hanci, kasala, yoyon fitsari, damuwa, fitsarin jini, mantuwa da ruɗewa, ƙaiƙayin maƙogwaro, bushewar baki. Kuma duk wanda ya daɗe yana amfani da shi gaban shi zai daina aiki. Sannan amfanin sa a jikin mutum na iya wani lokaci ne kawai. Shi kuma na Islamic medicine ne yake bin mutum jikin mutum saboda magani ne itatuwa da kuma haɗaɗɗen gargajiya na asali. Abubuwan da ango zai fara kafin wata 3. Na ɗaya, ka samu habbatus sauda, kustul hindi, hulba, hiltil jinsi, ka haɗa su da yawa ka niƙa su, sai ka dinga shan su kullum a shayi kamar teaspoon sau 3 a rana, ko kuma ka dinga dafa cokali 2 a shayi kamar flask ɗaya ka dinga sha, kuma abin mahaɗi kada ka sa suga sai dai mazarƙwaila ko zuma mara haɗi. Na biyu, za ka fara amfani da maganin sanyi mai kyau, maganin basir kana sha a lokaci-lokaci. Cikamar da take sa ƙarfin jima'i. Akwai wasu abinci da idan an yi amfani da su suna sa kuzari ga namiji, misali kamar su citta, barkono, ayaba, salad, dabino, alayyahu, albasa. Wannan kai ma za su baka wannan da su sukan abin da kake ci idan kana amfani da su in kana shirin aure ko bayan aurenka. Cikamakar da take ƙara ƙarfin gaba, maraina: gyaɗa, garin gero, 'ya'yan itatuwa, man zaitun, ganyayyaki, wake, karas, dankalin Hausa, 'ya'yan gurji, 'ya'yan kabewa da ƙwai na kazar gida. Cimakar da take ƙara ruwan maniyyi: ayaba, tumatir, 'ya'yan kabewa, gyaɗa da gyaɗar Yarabawa, tafarnuwa, ja feƙa. Ana amfani da wannan kafin aure ko bayan aurenka. Cimakar da take sa jin daɗin jima'i: citta mai ƙwaya, ayaba, gyaɗa, zuma, lemun zaƙi, kuɓewa, dabino busasshe, aya, 'ya'yan kabewa. Abubuwan da ango zai bari ko ma ya daina sha: Zai daina shan suga, lemu kwalba, ɗan na roba, shan taba, shan giya, duk wani nau'in lemu da ke sa shuga ko kafi shuga daga sweetener, duk sai ka bar su idan kana so ka zama cikakken namiji. Abun da suke sa raunin azzakari: ciwon zuciya, hawan jini, yawan kitse a jiki, kumburin maraina, rashin samun bacci, ƙanƙancewar maraina, ciwon suga, shan suga, tunani da yawa. Wannan matsaloli da na lissafa, to idan ka san kana da su, ka fara neman magani kafin aurenka. A ƙarshe, ya kamata lallai maza su tashi tsaye wajen gyara jikinsu kafin aure, domin wannan matsalar tana da matuƙar haɗari a rayuwar aurenmu a wannan zamanin, domin mata suna yin sama da wata 6 suna gyara jikinsu da shan magani kala-kala na sanyi da samun nishaɗi. Shi yasa idan baka gyara kan kana kallon matar za ta fi ƙarfinka, ba za ka iya da ita ba, sai dai ka bar ta cikin ƙunci da damuwa. Daga haka kuma ta samu raunin damuwa har ta fara hango wani namijin ba kai ba. Allah ya sa mu dace. Jama'a, tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.